Ya ku yan uwa musulmi, harshe da muke ji da gani ni'ima ce mai girma wadda Allah ya mana. Gashi ƙarami ta yadda inda za a yanko shi a gasa shi, loma ɗaya ta isa ka cinye shi. Amma idan aka yi aikin ɗa'a da shi, abinda Allah yake so, to ana yin aiki mai girma na yin ma Allah ɗa'a, sannan kuma ana yin aiki mai girma na saba ma Allah da shi. A wajen alheri yana da yalwa, yana da faɗi, haka a wajen sharri yana da tsawo. Mutane da yawa suna sakaci wajen tsare harshensu, sai suna sakin harshensu ya tafi inda ya ga dama. Suna sakaci wajen tsare abin da yake aibi na wannan harshen. Shi kuma wannan harshen yana da aiboba da yawa wanda sun yaɗu a cikin al'ummanmu. Ƙanana sun tashi da wannan matsalar ta harshe, manyan su ma akan haka suka rayu har sun girma ba su daina ba. Mutane da yawa suna da rauni akan wannan. Kuma wannan illa na harshe ya haifar da ƙiyayya da gaba a tsakanin juna. Gashi kuma illa ce mai girma wanda yana fusata Allah. Sannan duk wanda yake sakin harshensa ya faɗi abin da ya ga dama, to ana fitar da shi daga cikin tsarin mutanen kirki, ana shigar da shi cikin masu saɓon Allah, fasikai. Daga cikin abin da ake kyala harshe yana yi yadda ya ga dama akwai isgilanci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ya isa mutum ya zama tantagaryen masharranci, shi ko masharranci ba shi ba aljanna. Me ke sa mutum ya zama masharranci? A same shi yana wulaƙanta ɗan uwan shi musulmi. Shi isgilanci shine ka raina wani, ka riƙa wulaƙanta shi, kana ɗauko waɗansu aibobansa da wuraren da ya kasa, kana faɗi don a masa dariya, a wulaƙanta shi. Yana daga cikin aiboban harshe shine ƙarya, wanda ƙarya ita ce ta taro dukkan sharri, ita ce asali na dukkanin abin zargi. Ita ƙarya ba sifa masu imani ba ce, sifa ce ta munafiƙai. Allah ya tsare mu. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kwaɗaitar akan yin shiru, ya ce duk wanda ya yi shiru to ya tsira. Wato shi shiru dalili ne na samun tsira. Wajibi ne ga dukkan mai hankali ya riƙa lura da abin da zai faɗa kafin ya faɗa. In abin nan alkhairi ne sai ya faɗa, in ko bai gano alkhairin da ke ciki ba, to in ya yi shiru ya tsira daga samun zunubi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce duk wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Wannan hadisin ya nuna wanda baya faɗin alheri kuma baya yin shiru in ya fahimci ba alheri ba ne, to ya nuna bai imani da Allah ba kuma bai imani da ranar ƙarshe ba. Allah ya tsare mu. An karɓo daga Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce masa, ya ce: "Ya kai Mu'az, kana nan a matsayin lafiyayye, za ka samu kwanciyar hankali ko da yaushe, zai zama kana cikin natsuwa matuƙar kana yin shiru. In kana shiru za ka zama lafiyayye, hankalinka kwance, domin duk in ka yi magana to magana ba ta tafiya a banza, ko dai a rubuta maka lada in alkhairi ne, ko kuma a rubuta maka zunubi in sharri ne. Ya kai dan uwa, ka kiyaye harshenka, domin kiyaye harshe shine ya mallaki dukkan alkhairi. Kuma ka sani Allah ya yi tattali ma wa'inda suke kutsawa suke faɗin abin da suka ga dama don su ci mutuncin musulmai, to ka sani Allah ya musu tanadin wata azaba mai raɗaɗi. Ya zo a cikin Musnadil Imami Ahmad da isnadi mai kyau, hadisi daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah ya ce lokacin da aka yi mi'raji da ni, wato sanda aka je sama tare da manzon Allah, manzon Allah ya ce na wuce wasu mutane suna da kumbuna na wato ƙarafa, kamar hannayensu sun zama kamar manjagara, suna amfani da wannan hannayen nasu suna yakushin fuskokinsu da ƙirjinsu.
Suna yi ma kansu kace-kace, suna yi ma kansu rauni, ga su a wuta kuma suna yagar fuskarsu, suna yagar ƙirjinsu. Manzon Allah ya ce, sai na ce, Jibril, su waye wa'innan? Sai mala'ika Jibril ya ce masa, kaga wa'innan da suke ya galgala fuskarsu da ƙirjinsu, su ne a nan duniya suke cin naman mutane, suke cin mutuncin mutane. Sannan ya zo a cikin hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Mu'adhu dan Jabal, bayan ya yi masa wa'azi, ya gaya masa menene musulunci, menene sallah, menene jihadi, sai ya ce masa, bana baka labarin abin da ya mallaki duk wannan alkhairin ba? Wato musuluncinka da sallarka da jihadinka, to akwai abin da ya mallake su. Mu'adhu ya ce, ina so ka gaya min ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya kama harshensa, sai ya ce, in kana so ka tsira, ka tsara harshenka. Mu'adhu ya ce, harshe abin da muke faɗi da shi ana rubuta mana zunubi? Wannan tambayar sai ta fusa ta manzon Allah, har manzon Allah ya ce wa Mu'azu, kai canka Mu'az, akwai ma abin da ke sa a kifar da mutane a cikin wuta, ana jan su akan fuskar su, ana musu azaba ta wulakanci a cikin wutar masu na daban ne. Ba abin da ke sa wa mutane irin wannan sai abin da harshen su yake girbarwa na sharri. Allah ya tsare mu. Da haka tsare harshe shine ya mallaki dukkanin alkhairi, kuma ita ce hanya ta samun tsira a duniya da lahira. Allah ya tsare mu sharrin kawunan mu, ya shiryar da mu tafarki na tsira da kuma aminci. Ya ku yan uwa musulmi, ku tsare harshen ku, ku yi masa linzami na takawa. Ka riƙa natsuwa, duk abin da zaka faɗa ya zama karatun Alƙur'ani ne ko zikiri, duk wani alkhairi ya zama shine zaka iya faɗa. Amma in magana ce haka nan wadda take zuwa daga cikin zuciyarka, ka bi a hankali, domin duk wanda ya ba harshen shi sake, to shedan zai kewaya da shi duk inda shedan din ya ga dama, kuma ya kai shi wuta. Allah ya tsare mu. So da yawa mutum yakan ɗauki wata magana ya ce, ai gaskiya nike faɗi, da farko kamar abin kirki, yana farawa sai shi ɗan ya yi amfani da farawar shi sai ya kai shi wajen halaka kuma ya halakar da shi. Allah ya tsare mu, ya ba mu ikon tsare harsunan mu. Allah ya kare mu daga faɗa ma dukkanin alfasha ta bayyana da kuma ta ɓoye. Musulminmu da suka gabata, maza da mata, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta masu. Marasa lafiyan mu, Allah ya ba su lafiya. Dukkanin al'amari mai tsanani, Allah ya sauƙaƙa mana shi. Allah ya ɗaga addinin musulunci, ya ƙasƙantar da mushrikai da kuma shirkai, ya kuma ƙasƙantar da munafinci da munafikai, ya ruguza dukkanin maƙiya addini. Shugabanninmu, Allah ya ɗora su akan abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa qumu ila salati yarhamkumullah.